بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد صدقكم الله وعده إذ تحسونهم بإذنه حتى إذا فشلتم وتنازعتم في الأمر وعصيتم من بعد ما أراكم ما تحبون، منكم من يريد الدنيا ومنكم من يريد الآخرة، ثم صرفكم عنهم ليبتليكم، ولقد عفا عنكم، والله ذو فضل على المؤمنين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. ‘Yan uwa masu albarka, iyaye mata da ‘yan uwanmu mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah ta'ala da ya ara mana rayuwa zuwa wannan yini na bakwai na azumtan wannan wata mai albarka, watan Ramadan. Hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1442. Wannan tafsiri na iyaye mata da yan uwa mata na gudana ne a wannan masallaci da aka fi sani da Masjidu Anas bin Malik, a wannan anguwa ta Makera, a garin nan na Rigasa, a wannan jiha ta Kaduna, a wannan ƙasa ta Najeriya, abin alfaharinmu. Allah ta'ala ya tsare mana ƙasanmu. Fitintunu da bala'o'i da ke ta faruwa a cikinta, Allah ta'ala ya mana maganinsu. Masu nufin a zauna lafiya, Allah ya taimake su. Masu nufin a tarwatse a watse, ya Allah ta'ala kai mana maganinsu. Tafsirin Alƙur'ani na gudana a wannan sura ta Suratu Saba, ɗaya daga cikin jerin surori na Alƙur'ani mai girma, a inda jiya ɗan uwa Malam Muhammadu Amin ya tsaya a daidai aya ta 38, ya karanta aya ta 39, amma lokaci bai ban mu ba, da sannu za mu tashi a aya ta 39 tare da ɗan uwa mai albarka Malam Awwal Musa. Kowa ya san uzurin Malam Al-Amin, akwai jarabawa a gabansa. Allah muke roƙo kullum, Allah ta'ala ya ba da sa'a, ya sa a yi daidai, a rubuta daidai, kuma Allah ya ba da nasara. No.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن ربي يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه وهو خير الرازقين.
Ubangiji ta'ala yake cewa qul inna rabbi yabsutu ar-rizqa liman yasha'u min ibadihi wa yaqdiru lahu. Kace musu ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, domin idan kaga qul irin wannan alqur'ani mai girma, Allah ne yake magana da manzon Allah ya gaya wa mutane. Qul a'udhu bi rabbil falaq, da manzon Allah ake magana, domin ai qul din fi'li amri ne, ma'ana aiki ne da ke kunshe da ba da mai umarni, kuma duk inda ka nemi ciro masa mai aikin zaka samu ba wani ba ne face anta ne. To kuma anta ai ba wani ake ma wahayin ba facewa manzon Allah. Kamar ka ce ne qul anta, kai ka ce. An gane maganan ai. Qul a'udhu bi rabbin nas, qul a'udhu bi rabbil falaq, qul ya ayyuhal kafirun, qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana. An gane ai. Qul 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 ɗin nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ake magana da shi. Qul, ka ce musu, inna rabbi, lallai Ubangiji na, yabsutur rizqa, shike shimfida arziki, shike yalwata arziki, shike faɗaɗa arziki. Albastu shimfiɗawa kenan, buɗawa da kuma yalwatawa. Shi yasa ake ce ma shimfiɗa a ƙasa albisat. Yanzu wannan kafet ɗin a larabci sunanta mene? Albisat. Me yasa shimfiɗa ta ake yi? Kafet kenan. An gane ko? Shi yasa yana daga cikin sunayen Ubangiji ta'ala albasit, mai shimfiɗawa. Shi yasa ba laifi ba ne idan uwa ta haifi ɗa ta sama suna Abdul Basit, wato bawan mai shimfiɗa arziki. Bawan mai mene? Mai shimfiɗa arziki. Suna ne daga cikin sunayen Allah. Ana iya sanya ma 'ya'ya don a bautar da su zuwa ga Allah. Sunan Allah Allah, zaki iya sa ma ɗanki Abdullah. Sunan Allah Ar-Rahman, zaki iya sa ma ɗanki mene? Abdurrahman. Amma ki kira shi da sunan Allah kai tsaye shine ba zai yiwu ba. Suraka Al-Basit ismun min asma'illahi ta'ala, suna ne daga cikin sunayen Allah ta'ala. Qul inna rabbi yabsutu rizqa, kace lalle Ubangiji na shike shimfida arziki, ayyuwasi'uhu, ya yalwata shi, ya faɗaɗa shi, ya yawaita shi, yayi mutum mai kuɗi, mai dukiya, attajiri, yayi ta mai kuɗi, mai dukiya, attajira, ta ba miliyan kaza baya, biliyan kaza baya, ita ke da kamfani kaza, ita ke da gonan wuri kaza, ita ke da gidan saman wuri kaza, ita ke da plazan wuri kaza, ita ke da Shoprite na wuri kaza, ita ke da rumfunan wuri kaza, duk ita ce a wurin Allah. Wa madhalika ala Allah bi aziz. Allah ya maka wannan ba na ba ne, ba komai ba ne wannan. Yo gashi sai kaga an samu mutum yana hawa motar miliyan 12, sai ga ana tagumi ana wu. To shi kuma mai hawa jirgin sama ba, shi kuma sai a ɗora hannu a kai kenan ko? An ce wata tana hawa motar miliyan 12, an ce wu. To ai akwai wata mai hawa jirgin sama kuma, kaga ai ta jirgin ta ya sai wannan motar so nawa. Almuhim shine ba wanda ke buɗe arziki ko ya faɗaɗa shi ko ya yawaita shi in ba Allah. Liman ya sha'u, kuma yakan bayar da hakan ne ga wanda ya ga dama, min ibadihi, daga cikin bayinsa. ‘Yan uwa masu albarka, tunda aka ce ibadihi a nan, kaga ba a ce minal muslimina ba, ba a ce minal mu'minina ba, sai aka ce min ibadihi. Tunda ko ya zama min ibadihi, to ai da kafiri da musulmi duka ibadullah ne, bayi ne nawa. Shi yasa sai kaga arne da dukiya har ma ta fita wanuwa mai kuɗi.
Yanzu cikin masu kuɗin Najeriya da ake lissafawa, masu kuɗin Najeriya, in ka ji arnan da ke ciki, Allah ya yawa da su. Ba su taɓa cewa Allah ba, ba su taɓa sujuda ba, ba su taɓa ruku'i ba, ba su yi umra ba, ba su yi aikin hajji ba, amma suna da arzikin da wani musulmin ma ba shi da shi. Saboda shi ya ce zai iya ba da arzikin nan na dukiya ga wanda ya ga dama cikin bayinsa, sai ya ba musulmi, sai ya ba wanda ma ba musulmi ba. Yanzu idan ka je Central Market kana magana, za ka ji an ce maka daga cikin manyan masu kuɗin da za a faɗi akwai arna. Ka je Fanteka ka sha mamaki, sai ka ji an ce daga cikin manyan dila na shigo da spare part a Kaduna akwai arna. Kai, akwai abin da ba a samun shi wurin musulmi sai a wurin wa? Arni. Saboda abin yana da kuɗi mai yawa, yana da kuɗi mai yawa. Na taɓa ganin wani abu da ya bani mamaki. Transformer, irin wannan transformer ta wuta ta lalace ta wani wuri, sai za a siya. Sai aka ce ai yanzu a Kaduna wanda yake da manyan transformomi kuma masu kyau, gangariya, original, Inyamuri ne kuma arne ne. Sai an je can Barnawa High Cost, ba Barnawa Low Cost ba, Barnawa High Cost. Jama'a, da ni aka tafi, ba labari aka bani ba. Muka je, wallahi gidansa, wallahi gidansa daga bakin nan farkon masallaci zai dangana da wata kwana can ta wata bayarbiya mai sai da gawayi, kamar zaka je wajen Yunus Maman Naja. To gidansa duk gida ne guda ɗaya. Abin mamaki, da ya buɗe mana gate, da muka fara ganin ana jera transformomi a jere har can, kuma shi kaɗai din nashi ne. Yace ga yanan, ku shigo ku duba wanda kuke so. Muka duba wannan, muka duba wannan. A nan za mu duba transformer, a nan zai sa a tada transformer da nashi generator, transformer ya aiki mu gani. A kashe a daga wancan, a kashe a daga wancan. Inyamuri ne yake da wayannan transformer. Jama'a, cikin transformer na hada ta miliyan 19, ƙwaya ɗaya miliyan 19, hada ta miliyan 10, miliyan 6, miliyan 3. Kuɗi kuɗi, daraja daraja, matsayi matsayi, ƙarfin wuta ƙarfin wuta. Kuma inyamuri ne, ba musulmi ba ne. Coci yake zuwa, giya kawai yake sha, ɗan giya ne kuma coci yake zuwa. Wannan ke tabbatar maka da maganan Ubangiji Ta'ala, yana ba da arziki ga wanda ya ga dama cikin bayinsa, ko da musulmi ne kuma ko da ba musulmi ba ne. To wai me yasa bai ba musulmi kadai, sai ya ba hadda arna? Kuma me yasa wani lokaci ma sai ya ba arnan bai ba wa? Aha, hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam sun tabbatar da wasu bayanai da ya kamata musulmi ya samu natsuwa. Akwai hadithin Sahal ibn Sa'ad As-Sa'idi, Allah ta'ala ya ƙara masa yarda. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa law kanat ad-dunya ta'dilu 'inda Allah janaha ba'udatin, inda a ce duniya ta kai darajar fiffiken sauro a wurin Allah, inda a ce mene darajanta ya kai darajar fiffiken sauro, ma saqa kafiran minha shurbata ma'in, da Allah bai bari kafiri ya sha ko kofi ɗaya na ruwa ba. Allah ba zai bar kafiri ya sha ko kofi ɗaya na ruwa ba inda duniya na da daraja a wurinsa. Kenan me yasa Allah yake ba da duniyan har ga kafiri har ga musulmi? Saboda shi a wurin shi bata da me? Bata da daraja. Duniyan nan bata da daraja a wurin Allah. Darajar ta ko na fiffiken sauro bai kai ba. Fiffiken sauro fa. Shi yasa kaga ana ba musulmi ana ba kafiri. Kenan da a ce duniyan nan tana da daraja a wurin Allah, wallahi numfashi kafiri ba zai samu ba. Ya numfasa abe isa bai bauta ma Allah ba kuma ya numfasa, bai bauta ma Allah ba kuma ya ci kuɗi, bai bauta ma Allah ba ya gina katon gida, bai bauta ma Allah ba ya zama yana da katon kamfani, bai bauta ma Allah ba a kira shi babban mai arziki, ba zai yiwu ba. To abin da yasa kaga Allah na ba da ta ga kowa, ya ba musulmi ya ba kafiri, saboda shi auren shi duniya bata taka kara, bata da wani daraja a wurin Allah. Shi yasa in kana neman wawa, shine wanda bai sa komai a gaba ba sai ƙoƙarin tara duniya. Ita duniya ba a ƙoƙarin tara ta, ƙoƙari ake a nemi gwargwadon buƙata, gwargwadon buƙata. Kar ka zama kai kenan baka da tunani sai ya zaka ka tara duniya. Idan tunanin ka tara duniya, to ita duniyar nan tana da matsala. Zaka iya tara ta ta hanya mai kyau, kuma kana iya tara ta ta hanyar da ba mai kyau ba, kuma kana iya tara ta a waye gari 1 bisa ɗarin ta ma baka ba Allah ba.
Ka tara ta ka bar ma 'ya'ya, ƙarshen ta 'ya'yan baka ba su tarbiyya ba, su gaji kuɗin su koma ba su da abin yi sai shan giya, sai lalacewa, sai yaudaran 'ya'yan mutane. A wayi gari kuɗin ya ƙare, su zama abin nunawa ana musu dariya a bayan ƙasa. Ka mutu baka bar waladin salih, ɗa na gari ƙwaya ɗaya ba wanda zai maka mai addu'a. Baka bar walad salih wanda zai aikata na ƙwarai a baka lada ba. Wannan yana daga cikin haɗarin tara wannan dukiyar. A har kullum ka roƙi Allah rufin mene asiri. Allah ya rufa ma asiri, shikenan. Amma maganan ka tara duniya, duniyar da matsalarta tana da girma, za mu ji matsalolinta a gaba. Yana daga cikin abin da ke nuna mana shi yasa Allah ya bar duniya har a hannun kafirai, ba musulmi kaɗai ba. Hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, riwayar Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ala inna dunya mal'unatun, ku sani duniyan nan Allah ya la'ance ta. Me la'anta? Me la'anta? Allah ya tsine ma duniya. Wa mal'unun ma fiha, mal'unun ma fiha, kuma duk abin da ke cikin ta Allah an ce shi, illa dhikrullahi ta'ala wa ma wala. Abinda kawai Allah ya daga maka ba ambaton Allah da abin da ya jibinci ambaton Allah. Duk abin da ya zama amru bil ma'ruf, umarni da kyakkyawa, hani da wa mummuna, zikirin Allah, karatun alqur'ani mai girma, karantarwa, wa'azi, daɗaɗan maganganu, Allah ya yabi wannan, bai tsine ma wannan ba. Wa aliman, daga cikin wayanda Allah ya daga makafa a mutane a duniya, malami mai karantar da al'umma yadda za su san Allah su bauta mawa Allah. Wannan tsinuwa bata haushi ba. Sai wa muta'alliman, da wanda ta daure ita ma tana ziyaran malaman don ta ji qala Allahu qala Rasulullah, ta bauta ma Allah. Kenan idan an daga ma malami kafa, an daga ma dalibi kafa, kenan jahili ya shiga uku. Kun gane karatun kuwa? Jahili wanda bai da inda zai ji wa'azi, ko irin wannan wa'azin ba ta zuwa ta ji. Ita a shekara wata 14 ba ta da makarantar da take zuwa. Yau Allah ya kawo makarantu kusa da gida. Bayan makarantu da aka kafa, za ka samu bayan Allah da Allah ya sanar da su ilimi, iyaye mata sun yi la'akari a rukunin anguwan da suke rayuwa akwai matan da ba sa zuwa islamiyoyi, imma don wasu matsaloli na gida, imma don mazajen ba su bari aje ba, da masu wata mummunan uzuri cewa makarantar na maza ne, ni ba zan bari aje ai karatu wurin maza ba. Jaid, akwai makarantun malamai mata an kakkafa a unguwanni ko ina, da makarantun da sun shahara manya, da na rukunin anguwa har da na cikin layi akwai. Yau Allah ya sa malamai mata duk wanda ta dan samu karatu tana budewa har a gidanta ɗalibai 6, 7, 8. Ba dan me za ta samu ba, sai dan a taru gaba ɗaya a gudu tare a tsira tare. Tana bakin cikin ta ga ƴan uwanta mata na rayuwa cikin jahilci. Tana bakin cikin ta ga ƴan uwanta mata sallan nan ba su iya ba, alwalan nan ba su iya ba, tsarkin nan ba su kyautata shi, matsalolin jininsu, matsalolin zamantakewansu na aure, matsalolin tarbiyyar 'ya'yansu, matsalolin zamantakewansu na kishi, abubuwa duk sun taru sun yi muni. Sai ga sun dan kafa makaranta a cikin gidaje, mata na zuwa ana karantar da su qala Allahu qala Rasulullah. Wanda duk ta zama tana da malama ko malami ta fita daga wannan tsinuwan. Jahili kuwa ya fada ma tsinuwan nan, fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Domin yana bauta ma Allah ne da rashin sani. Allah baya amsan bautar da aka yi masa akan jahilci. Wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukm Allah fihi. Bai halatta ba ga musulmi ko musulma su aikata wani aiki a musulunci sai sun tambaya ya Allah ya ce ayi. To jama'a, wa za a tambaya? Kun yi shiru. Malam mai alari ya ce man yas'alu, wa zai je ya tambaya, wa man yaqtadi bihi, da wa za a yi koyi? Ya ce wa yas'al al ulama, wa yas'al al ulama. Kenan malam ya san akwai malamai a cikin al'umma. Jama'a akwai ko babu? Akwai malamai a cikin al'umma, malaman maza da mata. Wa yas'al al ulama, yaje ya tambayi malamai. Abi ya shige mai duhu ya tambayi malamai. Wa yaqtadi bil muttabi'ina li sunnati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, yayi koyi da masu bin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce Wai su wane ne malaman da suke koyi da sunnan manzon Allah? Sai ce humul ladina yadulluna ala ta'atillah, su ne masu nuni a zo a yi ma Allah da'a, a zo a bi Allah. Suna nuna ma jama'a ku bauta ma Allah da aqida mai kyau, suna nuna ma jama'a ku kyautata mu'amalar ku da aure, suna nuna ma jama'a ku kyautata tarbiyyar ƴaƴayenku, suna nuna ma jama'a a kyautata zamantakewa ta maƙwabtaka, a kyautata amana, a kyautata gaskiya, kar a zama ana ha'inci. Shine humul ladina yadulluna me ala ta'atillah wa yuhadhiruna min ittiba'i shaitan, kuma suna tsoratarwa a daina bin shaitan, a daina bin tsari na shaidanci da shaidanu. Wannan su ne malamai. Kenan tambayan da zan muku shine, akwai malamai a al'umma ko babu? Ashe kaga babu uzuri ga jahila, babu uzuri ga jahila. Wallahi duk matar ta zauna bata je makaranta ba, bata je gidan wata malama ta yi karatu ba, ba ta tambayar addini kafin ta aikata, wannan matan ina ji mata tsoron rayuwa in kiyama ta tsaya, domin babu uzuri ga jahili. Ƴan uwa, wannan ke nuna maka in har an tsine ma duniya, har kuɗin ma tsinannu ne. Kuɗin nan ba za su taɓa zama sun kuɓuta ba sai in wanda ya same su ya kashe su hanyar da Allah yake so, a neme su da tsafta, a kashe su ta hanya mai kyau. Ƴan uwa, daga cikin abin da zai nuna maka cewa wannan kuɗin ba wani abu ba ne a wurin Allah, Allah ta'ala yana nuna mana haɗarinsu. Hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, riwayan Abdullahi dan Amr dan As, manzon Allah ya ce inna likulli ummatin fitna, kowace al'umma tana da jarabawarta. Kowace mene? Tana da abin da ake jarabtarta da shi, kuma wannan jarabawan yayi tasiri. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce wa fitnatu ummati almal, ya ce fitinan al'umma ta ita ce mai dukiya. Za ku yadda da magana na? Kuna kallo yanzu akan dukiya ana kisa ko ba a yi? Don me ake kama mutane akai daji? Ban ji ba. Kuɗi. Akan kuɗin nan sai a kama mutane akai daji. A samu informer a cikin gari ya kira su ya ce musu wane ya samo kuɗi, wane an biya shi bashin shi, wane ya sai da gidansa miliyan 30. To ya zami ce ku kama ɗansa, ya zami mu samu ɗan yana zuwa makaranta wuri kaza, ko kuma ku kama yarsa, ko ku shigo da daddare ku kama amaryar shi ya fi santa, ko ku kama wani ɗan autan shi yana nan, ko ku kama wani ɗan shi ya yi karatu yana sa buri akan yaron, ku ɗauke. Wuf, sai a ɗauke. Sai bayan ayan awa 2 sai a kira baban, ina gajiya ba gajiya, ɗanka na hannunmu, muna da labarin ka sai da gidanka miliyan 16, ba mu namu rabon, ba mu namu rabon. Wannan abin ya faru kwana-kwanan nan jama'a, abin da zai baka sha'awa, zai baka mamaki, kuma ya baka burgewa da aikin da wani kwamanda na sojojin riga sai ya aikata. Sunan shi Lieutenant Colonel Gada, mutumin Sokoto ne. Abin zai baka sha'awa, Allah ta'ala ya tsare mana irinsu, domin addini ne a gabansu. Ya kwashi sojoji sun yi daji domin su je patrol na wayannan mutanen masu kama mutane babu gaira babu dalili. Yana shiga ya je ya samu wani matashi a ɗaure, daga shi sai guntun wando da singileti. Ya ce wannan matashin da yake ɗaure, inda zai kwana 30 bai sai kwance kanshi ba, ɗaurin da aka yi mai sai dai ya mutu a wurin. Kuma sun tafi. Ashe wai informa, Allah ya sauke, Allah wadaran naka ya lalace. Kana rayuwa da mutum a cikin anguwa, wani ma kila makocinka shi zai ba da labarin ka samu ci gaba, ya jawo maka matsala. Jama'a, baban yaron ya gama aikinsa ne a Abuja, ma'aikaci ne, an sallame shi da kuɗinsa mai yawa, ya rayu da gida ɗan kurkur a Nariya. Shi ne ya ƙoƙari ya zai faɗaɗa domin yaransa sun yawa kuma sun girma. Yanzu zai faɗaɗa gini, a gyara gidan, ya samu 'yan kuɗin shi, ya ɗan sallami iyalinsa masha Allah, ya ɗan ba wasu yara su kafa kasuwanci, ya siyo wata 'yar ƙaramar mota ya dinga hawa. Shikenan ba kawai aka ce, aka gaya musu, aka ce ai ya samo kuɗi. Ana zuwa da daddare aka ɗauke yaron sai daji. Shi sojan shi ke bani labari, yaron ke ba su labarin yadda aka yi zo daji.
Sai aka ɗauke shi, aka yi waya da babansa. Aka ce ka samo kuɗi daga Abuja, kana ka ɓarke gida, kana gini, haka sai mota. Ya shiru, duk labarin abin da yake da shi sai da aka faɗa mai. Ya rasa abin da ke mai daɗi. Yanzu kana zaune da mutane amma kai suke bibiya. Ya ce musu su yi haƙuri, zai ba su miliyan 2. Saki yaron. Suka ce ina, an gaya mai su talakawa ne. Aka samu matsaya a miliyan 4, kuma shi zai kawo da kanshi. Ya ce ba matsala, zan kawo. Ya shiga daji, yana tafiya suka ba shi namban waya, sai suka bar yaron a nan suka tafi wani ɓangare a matsayin nan zai zo ya same su ya kawo musu kuɗi. Da Allah ya ba za a yi asaran kuɗin ba. Shine sai wannan sojan Allah ya sa ya shiga daji patrol. Kawai suna zuwa suka sami yaron a jikin bishiya. Kai fa ya aka yi? Ya ba su labari. Suka ce kana da lamban babanka? Sai ce baya da lamban baban shi dan ya canza layi. Kana da lamban mamanka? Ya ce ƙwarai. Suka anshi lamban maman, suka kira maman. Ɗanki ne wane wane? Eh, yana ina? Suka ce ai an ɗauke shi a gida, baban shi ma ya je kai kuɗi daji, yau aka ce za a sallamo shi. Sai suka ce maza ki kira mai gidanki ki ce masa duk inda yake ya juya kai ya kai kuɗin, ga ɗanku a hannunmu. Haka aka sa ɗan a cikin mota aka dawo da shi gida. Kuɗin da ba ya asaran su ba kenan. Kun fahimci magana? Ka duba, saboda kuɗi ana nema a salwantar da rayuka. Yana ban labari yake cewa malam mun shiga muka je muka samu wani wai saboda bai da kuɗi sun sa tip. Kun san tip? Tip, roba tip ɗin nan na mota. To da aka yayyanka kamar igiya, suka ɗaure mai daga nan zuwa nan tam. Suka ce to ka zauna a nan a ɗaure, kaga jini baya wucewa. In aka yi lokacin da jini ya gaji ba zai wuce ba, kaga sai ka mutu. Tunda baka da kokobo, ka zauna nan mun sallame ka kai. Jama'a kwanan shi 6 nan a ɗaure. Yayi ihu, yace yayi ihu, iya ihu a daji, yayi kuka, yana ji kamar ana sukan shi da allura. Ashe jini ne baya wucewa. Yayi ihu har ya gaji da ihu, ba ruwa ba abinci, ya koma haka yake da baki kawai, abin da ya rage rai ya fita. Allah ya taimaka sai ga sun zo sojojin, so gan shi suka maza suka kwance mai suka ɗauke shi. Wuri ya matse ya koma siriri. Aka kwashe shi zuwa asibiti. Aka nemi ƴan uwansa a Angon Dosa, dan Angon Dosa ne. Aka nemi ƴan uwan jama'a, aka ce gashi a asibiti kaza. Ana zuwa babban asibiti aka tafi na sojoji. Jama'a ana zuwa suka auna, suka yi duk gwaje-gwajen da za su yi, suka ce ƴan uwan su yi haƙuri, hannun ya riga ya mutu. Dole aka datsa nan, saboda neman kuɗi za a zalunci wani. Haka ne? Saboda neman abun duniya. Kalli an salwantar ma da mutum hannu saboda neman abun duniya. Ya ce muna nan muka ga wani ya falfalo da gudu, ba riga a jikinsa, amma duk jikin shi a ƙone. Muka tsaye da shi muka ce yaya? Ya ce ban da kuɗi ne, sun azabtar da ni, suka ce in kama hanya. Ya ce in ka ga abin da suka yi mai, leda suka sa a wuta suka dinga ɗiga mai a jiki, yana ihu suna ɗiga mai leda, yana wallahi sai dai in mutu, ba ni da kuɗi, ban da wanda zan kira, ba mu da wani mai kuɗi, ni ban da abin da za a siyar, kumin rai. Shine bayan sun ga sun gama ƙona shi sannan suka ce mai ya tafi. Shine fa ya dinga gudu. Allah ya taimaka sai ga sojoji suka gan shi suka ɗauko shi, aka kawo shi wurin ƴan uwansa. Ya ce mu malam muna ganin bala'i a cikin dazuzzukan nan. To abin da zai ɗaure maka kai duk saboda me suke yin wannan? Kuɗi, kuɗi, kuɗi jama'a. Saboda kuɗi ka kashe wani, ka mai asarar rayuwar shi, kai kuma kana so ka ji daɗi. To shi ka mai asarar rayuwa ya tafi wurin Allah, kai kuma ka ji daɗin amma ba za ka ji daɗi a lahira ba. Za a yi muku canji, kai ka ji daɗi a nan, shi kuma zai ji daɗi a can, kai kuma za ka wahala a can. Shi wahalar da ya sha a nan, kai kuma za ka sha ta a can. Na kamata can tafi wadda shi ya sha a duniya, domin taka wanda ya sha taka ce, kai ko wanda zaka sha ta Allah ce. Aya ce fa yawma idhil la yu'adhibu azabahu ahad. Yace wallahi ba mai irin azaba na a kiyama, in akwai shi ya zo ya nuna mai irin tashi azaban. Yace wala yufiqu wathaqahu ahad. Dauri ko ba mai irin dauri na, sun daɗe ba su dauri hannu ya riɓe ba. Allah ya ce dauri na yafi na kowa. Sarka abin akwai musiba a ciki, duk saboda kuɗi ake wannan jama'a.
Ku ji abin da manzo Allah ya ce, ya ce inna likulli ummatin fitna wa fitnatu ummati almal. Yace kowace al'umma tana da nata jarrabawan, jarrabawan al'ummata wanda ana iya kashe rai saboda shi, a haukata mutum saboda shi, a kori wani daga gari saboda shi, a yi masa sharri saboda shi, a yi masa ƙarya saboda shi, shi ne kuɗi. Saboda kuɗi za a yi mutum sharri, a yi mutum ƙarya saboda kuɗi. Wallahi yanzu nan sai ka samu mutum yana zaune, musamman matasa da babu karatu, Allah ya sauwake, babu tarbiyya, Allah ya sauwake, sun gagari wasu sun gagari iyayensu, Allah ya sauwake. Ka same sun yi makansu gungu, sun koma wani wuri sun zauna. Aikin su fa kawai shine idan wani mutum ya dame ka baka san ganin sa, je ka ba su 25,000 ko 30,000, za su kashe maka shi. Kuɗin da za a ba su yau yau ya kare, za su kashe mutum. Kun manta a nan Rigasa aka zo har gidan Namadi mai sai da katin waya, ko kun manta ne? Sai gashi wanda aka kama arne ne, da kansa yake magana ya ce shi bai ma san Namadin ba. Kun gane maganar kuwa? Shi bai san wanda aka zo kashewa ba. Shi ya ma ɗauka wani babban mai kuɗi ne aka zo kashewa. Yace shi bai san shi ba, shi ya gan shi ma bai san shi ba. An kama shi ana tambayarsa yana ba da bayani. To ka san Namadin ne? Yace ni ban san shi. To ya aka? Yace abokina ne ya zo da kwangilan. Kun ji ai, abokina ne aka ba kwangilan cewa za a kashe shi. Shine ya ɗauko mu ya ce to ya za a yi? Muka ce to ai shikenan sai a je. To ya aka yi? Yace mun riga mun raba kuɗin ai, kowa an san me za a bashi. Shine muka zo. Bai san wanda zai kashe ba jama'a. La ilaha illallah. Jama'a mun zo wani irin zamani wanda aka kashe bai san me yasa aka kashe shi ba. Shi mai kisan bai san dalilin yin kisan ba. Kuma gane karatun ba ne? Mai kisan bai san abin da yasa ya kashe wannan mutumin ba. Ko wanne zai same shi ya ce ka kashe mun wani unguwa kaza, ya kamata ya ce masa dan me zan kashe shi? Sana'a shi kenan shi kisa, a biya shi zai yi. La yadri alqatil lima qatal wala yadri almaqtul lima qutil. Alqatil wanda ya kisan bai san me yasa ya kisan ba, wanda aka kashe bai san me yasa. Mun zo wannan zamanin. Annabi ya ce fitinar al'umma ta kuɗi, kuɗi. Kuma ku lura yanzu akan kuɗi sai a ɓata, ko ba ɓatawa? Kan kuɗi sai a ɓata. Kuɗi, neman abin duniya. Wani yaro ran nan ƙaninmu ne a shekaru yake ban labari, ya ce ya dawo da daddare, yana saman taro-taro ne, zai je wajen gidansu, yana da gida a wurin. Yana cikin tuka mota, daga nesa sai ya hango wasu mutum uku suna haka da tocila. Sai ya ɗan rage wuta ya ce to bai sani ba ko mugayen ne. Da ya ɗan rage wuta can sai ya ga wani ya taho da mashin, sun tsaya sun yi magana da shi, sun bar shi ya wuce. Shi ma sai ya ce to tunda an bar wancan ya wuce, ni ma bari in ƙarasa. Yana zuwa sai ya samu ashe su uku mutanen unguwan ne, sun zo ne sun iske wani kwance cikin jini. Lafiya? Sai suka duba kanshi, sai su ga ashe ya ɗauko wani ne a mashin. Wannan kuma irin masu ƙwace mashin ne da guduma. Sai da ya dubi nan ɗin shi jama'a, nan wajen kunne, ya dake shi sosai, tun wannan ya faɗi, jini na zuba, sannan ya ɗauke mashin ɗin ya gudu. Sunan suna haka ne a tsaya a taimaki wannan da a ɗauke shi a kai shi asibiti. Yaron nan yana ban labari ya ce malam, abin tausayi yanzu wannan wanda aka daka ɗin ya rayu amma ya haukaci. Matashi yana da rai amma ya zama mahaukaci. Ce idan ya zo ya zauna maka mutum sosai, amma in yana magana ya kamo Kano, ya kamo tashar Kaduna, ya koma Dubai, ya koma Saudiya. Yana magana abinci, ya koma maganan kaza, ya koma kaza. Kuna magana kaga yana maka dariya ba gaira ba dalili. Matashi. Saboda kuɗi, ba saboda kuɗi ba ne? Saboda kuɗi ne. Saboda kuɗi ne. An yi ma wani irin wannan kusa inci 9 aka kafa mai aka. Kusa inci 9. Motarsa za a ƙwace, aka kafa mai kusa inci 9. Da Allah ya rufa mai asiri, da kusa ta shiga sai ta kwana. Ta shiga amma ta kwana, ba ta je inda za ta bata mai ƙwaƙwalwa ba. A motar jama'a aka buga mai kusa aka. Saboda tsabar rashin imani aka wurgar da shi, aka ɗauki motar aka tafi saboda kuɗi. Kuɗi. Kuna ji abin da manzo Allah ya faɗi, ya ce ni al'umma ta jarabawanta kuɗi.
Akan kuɗi mutum zai yi kisa, akan kuɗi mutum zai je sa a haukata wani. Kuɗi. Hatta iyaye mata, Allah ya sauke, muna fata ba ku a cikin masu irin wannan hali. Wata takan haukata wata saboda kuɗin da mai gida yake da shi. Kawai kuɗin mai gida, barin haukata ta, ko ta kashe ta saboda kuɗin miji, kar ta zamo cikin masu gado. Ta ji an ce in sun kai su huɗu gadon su bai wuce 1/8 ba, to ita ai 1/8 ai ta musu kaɗan, to bari ta kashe wannan sai ita ta cinye 1/8 ɗin ita kaɗai. An yi mun gani da yawa, wasu mun ji labari da yawa saboda kuɗi. Kun manta abin da aka ba da labarin ya faru? Ɗan uwa ya samu kuɗi, ɗan uwa ya samu kuɗi, ɗan uwansa ya zo ya ce masa, wane ina son ka bani wani abu a ciki. Sai ya ce insha Allah na yi alƙawarin zan baka kaza. Shi kuma ya zo ne da wannan kuɗin zai aurar da yasa. Shi kuma yana gani abin da ya ce zai bashi basu da yawa. Sai ya je ya haɗo baki da 'yan kidnappers, suka zo gida, ko mu ce 'yan fashi suka zo gida, suka tashe suka ce ba mu kuɗin nan da ka samu kaza. Sai ya ce suna nan ban taɓa ko kobo ba. Sai ya ɗauko ya ce ga su. Suka ce in muka irga muka ga sun ragu za ka sani. Suka irga, ce ya kai, eh ya kai. Sai ce don Allah ina roƙonku abu ɗaya, shine akwai ɗan uwana da nema alƙawarin zan bashi naira 50,000 ne ko 100, ce na mai alƙawarin zan bashi. Ya ce in kun karɓi wannan bani da damuwa, amma ni wannan alƙawarin da nema ɗan uwana zan ji kunya ƙwarai, ba zai fahimce ni ba, zai ɗauka kawai na hana shi ne. Ku taimake ni wannan ɗin kawai nashin da na ce zan bashi ku bani don Allah. Sai suka ce waye ɗan uwan naka? Sai ce ɗan uwana ne wane. Shugaban barayin kawai sai ya haka ya ɗaga mask a fuskan wani, sai ce shine wannan? Sai ce wane har da kai wani ba kai ba ne na ce zan ba kuɗi? Sai suka ce oh, dama ashe kun yi wannan yarjejeniya amma ka turo mu an mai kuɗi, gashi har ashe ya ce zai baka wani abu, gashi mu har yana gaya mana zai tsara alƙawarin shi da kai. Sai suka ce mu wannan mutumin ɗauki kuɗinka, amma ka yi haƙuri za ka rasa ɗan uwanka. Ya ce don Allah ku yi haƙuri, ba ni da wani sai shi, ko ma me mun ni na yafe. Suka ce wallahi mu ba za mu yafe ba. A gaban shi suka yi mai ruwan wuta, a gaban shi suka kashe shi. Ta ma saboda kuɗi ka sa a cuci ɗan uwanka? Manzo Allah yayi gaskiya, inna likulli ummatin fitna wa fitnatu ummati almal. Duk wata al'umma tana da jarabawanta, jarabawan al'umma ta kuɗi. Kan kuɗi mutum zai rabu da ɗan uwa, zai kaza, zai kaza, zai kaza. Ku kalli yanzu saboda kuɗi tana iya cewa ta fasa zama da mijinta domin yanzu bai da kuɗi, ta hango wani. Saboda kuɗi an riga an tsaye da magana da ita da wani, tana iya cewa ta fasa auren shi saboda ta ga wani mai kuɗi. Ko ba yi? Ko uwa ta fitittike ta ce ta fasa auren yarta da wannan, wancan za ta ba saboda kuɗi. An yi da yawa mun gani. Allah ka shiryar da mu. ‘Yan uwa, ba kuɗin ba ne matsala, a same su hanya mai kyau kuma a kashe su hanya mai kyau. Da yawan mutane manufarsa akan kuɗi ba mai kyau ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce qumtu ala babil janna, an nuna min gani tsaye a kofan aljanna. Sai ce fakana ammatu man dakhala al masakin, mafi yawan wanda na gani a ciki talakawa ne. Yace wa ashabul jaddi mahbusun, sauran masu kuɗi kuwa an tsare su, su talakawa na tauca, masu kuɗi na tare, suna nan an tsare su. Ghaira anna ashaban nari qad umira bihim ila an-nar, a daidai lokacin da 'yan wuta an riga an ce su je wuta, amma ga masu kuɗi a tsaye. Me dalili? Sai sun yi bayanin inda suka samo da inda suka kashe. So ba kuɗin ba ne, ya aka samo su kuma ta ina? Eh, shi yasa ka roki Allah rufin asiri, da yana roƙon Allah ya baka kuɗi mahaukata. Zaka ji mutum talauci mai yawa sai kai ta ce Allah ka bani kuɗi fan taɓa sama. Ka ji mahaukaciya. Ina jin dai a naman tsuntsaye in ana neman wani tsuntsu a sama kila ɗawisu ne ko? To in kika ci ɗawisu kuma sai me ya rage? Su kuma a naman dabbobi ina jin dai mafi zaki dai rago ko? To in kin ci rago kuma sai me ya rage? Sutura kuma wanne ne zaki siya kisa? Akwai wani kololuwar abinci ne da ya sama da shinkafa? Duk duniya kuma har yanzu shinkafa ita ce a sama. Allah ji kan shinkafa.
Har yanzu ita ce a sama. Kuma akwai ta a gidan talaka, akwai ta a gidan mai kuɗi. Talaka ya ci, mai kuɗi duk kuɗin ka dai shinkafa ce. Eh, duk bai wuce ka ji ya ce ni ba zan ci tuwo ba, to faɗa ɗan wake zaki ci ko me? Shinkafa ce dai. Bai wuce a ce foreign. Oho, talaka ma na cin foreign. Duk kuɗin naki dai baki wuce foreign ba. A Saudiya a shekaran azumi ana zakatul fitr, na ga Balarabe ya zo ƙofar gidan da muka sauka. Na sauko daga step zan je masallaci, sai na ga Balarabe a waje ya aje ƙaramin buhun shinkafa foreign a matsayin zakar kono. Ya aje ne a titi, mai buƙata, saboda shi bai san inda zai kai ba. Malawal Musa, a lokacin ba dan jaka na kace nauyi ba. Jama'a, shinkafa a bakin titi, a ido na ya aje ta, wallahi a ido na ya aje ta bakin hanya ya wuce abin shi. Zakatul fitri ne, zakar kono ne, shi bai san wanda zai kai mawa ba. Ita ce dai kololuwa. Kuma gashi mai kuɗi, mota mai tsada tsantsareriya, ya tsaya ya cire a bayan but ya aje, ya juya abin shi yana neman talaka ya ɗauka. Wallahi shinkafan nan ta daɗe, ni dai ina tsaye wurin ban ga wanda ya ɗauka ba, har na tafi na batta. Nace an aje ta inda bai dace a aje ta ba, da ma ya kawo ta Najeriya. Kwaya ƙwaya za a raba ta, ƙwaya ƙwaya, ƙwaya ƙwaya za a raba ta. Sai su dinga ajewa inda ba mai so. Ya kamata su dinga lodo ta ne su kawo ta ina? Najeriya ma a Kaduna ko? A Kaduna ma a Rigasa, a Rigasan ma a Makera. Allah ya samu dace. ‘Yan uwa masu albarka, Ubangiji ta'ala shi ke shimfiɗa arziki ga wanda ya so a bayinsa, ko da musulmi ko da kafiri, kuma ko da mai ɗa'a ko da wanda bai da biyayya. Allah ta'ala na iya shimfiɗa masa mai arziki. Wa yaqdir, kuma yana taƙaitawa, ya talauta, ya hana wanda ya ga dama. Shi Ubangiji ta'ala ya ƙaddari wata mai kuɗi, ya ƙaddara wata kuma mene? Talaka. Nufi ne nawa? Na Allah. Idan Allah ta'ala ya maka arziki imtihanan, ya maka ne dan ya jarabce ka, ya ga ya zaka yi da kuɗin. Wa yaqdir, kuma yana talautawa, yudayyiquhu, ya kuntata ma wani rayuwarsa, ba'da al-basti, bayan da ya shimfiɗa mai, sai kuma ya zo ya kawo karayar mai arziki. Aw liman yasha'u ibtila'an, ko ga wanda ya so dan shi ma ya jarabce shi. Talabci jarabawa ne, kuɗin ma jarabawa ne. Ubangiji ta'ala sai ya ce wa ma anfaqtum min, abin da kuka cire kuka bayar kuka ciyar ga waɗanda suke buƙata, fil khair, ta fuskokin alkhairi, ginin masallaci, ginin makarantu, raya su masallatan da makarantun, ƙawata su, sama musu abin da ake nema domin ci gaban ibada da ci gaban karatuttuka, taimaka ma masu da'awa don su ji ƙarfin da'awa, siyan kayan da'awa, siyan mene ce? Kayan da'awa don da'awan ta tafi yadda ya kamata, ɗaukan nauyin da'awan. Kamar yanzu wannan karatuttukan da ake ta ɗauka ga sunan kullum. Na faɗi a ranar karatunmu na farko ko na biyu, wasu bayan Allah su suke ɗaukan yaɗa wannan karatun. Shin akwai wanda suka bibiyi wa'annan ɓangarori a YouTube ko babu? Ba gani ba? Ba ga karatuttukan ba? Ba gansu a Facebook ba? To wasu suke ba da kuɗinsu ake ɗauka. Wasu ke ba da kuɗinsu ake ɗauka. Akwai wani ɗan uwa yana Masar, abokin Malam Awal Musa ne. Karatu na ɗaya na biyu sai kawai wuf ya ga karatun. Sai ya kira Malam Awal Musa ya ce, a'a, wannan dama ai an yi latti ne, ba ma yanzu tuntuni ya kamata a dinga yaɗa wannan karatun. Sai ya ce to an dai fara yanzu. Sai yake ce Malam Awal Musa in akwai gudunmuwar da ake so su ma za su bayar. Na'am, ku ba da kuɗin ku a taimaki da'awa. Ba kai kaɗai ka tarkaita kai ta ji ba, ƴan uwanka na can a ƙauyuka ba su ma san me ake ciki ba. Wasu suna nan a wasu wurare ba irin wannan karatuttukan a unguwanninsu, babu irin wannan karatuttukan a garuruwansu. Da irin nakun suke samu su gina addininsu, da irin nakun suke samu su bauta mawa Allah, da irin nakun. A jiya ina na bar nan karatu na ce ma ƴan uwa zan je wani mitin na wasu bayin Allah, yana tare da ɗaya daga cikin jami'an tsaro, shine shugaban sojoji na Rigasa, muna magana sai yake ce ma an tura mushi wani link na wannan karatun, ya ga wani karatu da muke na tafsirin mata, Sai ya ce a ina ake yi? Sai na ce ranka daidai a garinka ake yi. Kana nufin a Rigasa? Ya ce shi ga wani masallaci ne wannan? Na ce ranka daidai kai zagaye za ka gani, ba kana zagaye ba. Sai ce a bashi link ɗin don shi ma ya dinga buɗewa, ya dinga ba iyali a gida suna dubawa. Kaga yanzu lada ya tafi zuwa ga wanda suka sanya kuɗinsu, za a samu wasu su kalla su ji su ƙaru. Wannan in Allah na son ka da rahama haka yake ma, sai ya nuna maka inda za ka kashe kuɗinka. In bai son ka da rahama sai ya baka kai ta cin kuli-kuli, kana ta shan ragadada, an gane ai, cu banza cu wofi. Wallahi sai baka kai ta cin banza kana cin wofi, ka ci kai fitsari kai kashi, shikenan. In ko yana son ka sai ya nuna maka ga inda zaka kashe kuɗinka. Saboda bayan Allah da ke wannan ƙoƙari muna musu addu'a ta musamman, Allah ya saka musu da alkhairi, ya shirya musu da zuriyarsu. Kuma kamar yadda na faɗi, kai ma in kana so ka shiga sahun suna nan ka gansu, za su ga maka yadda ake yi. Wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu. Duk abin da kuka bayar na dukiya, kuka taimaka ma wani, ko taimaka ma addini, kuka taimaka ma mabukata, kuka taimaka yadda za a yada musulunci, fa huwa yukhlifu, Allah zai maye muku da abin da ya fi shi zama mai alkhairi. Hadisi ya tabbata cikin Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani gari da zai waye wanda ɗan adam zai wayi gari a cikinsa illa wa malakani yaqulan, face akwai wasu mala'iku guda biyu suna cewa, ɗaya mala'ikan cewa yake Allahumma a'ti munfiqan khalafa, ya Allah wanda ya ciyar da dukiyansa ka maye masa da abin da yafi zama mai alkhairi. Kun ji addu'an ɗaya mala'ikan. Duk wanda ya bayar Allah ka bashi abin da yafi zama mai alkhairi. Ɗayan kuma sai ya ce Allahumma a'ti mumsikan talafa, ya Allah wanda ya riƙe ya ki badawa Allah ka sa ya ga asara. Subhanallah, ba daɗi. Shi addu'an shi kenan kullum, duk wanda ke matsa hannu ya ki badawa Allah ya sa ya ga asara, ya ga lalacewa, ya ga ci baya, ya ga karayar arziki. Shi ko mai badawa mala'ikan na cewa Allahumma a'ti munfiqan khalafa, ya Allah wanda ya ba da Allah ka sa a maye masa mafi mai alkhairi. Yar uwa mai albarka, ki kalli wannan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ki hada da wannan ayan wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifu. To abin da kuka bayar na alkhairi sai Allah ya maye muku gurbin sa da abin da yafi zama alkhairi. Aya tace ya ayyuhal ladina amanu anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya yawmun la bay'un fihi wala khullatun wala shafa'atun wal kafiruna humuz zalimun. Allah ya ce ku ciyar tun kafin ku zo kiyama, kiyaman da in baka yi mai kyau ba ba mai cetonka, in baka yi mai kyau ba baka da abota ko kawance mai kyau. A kiyama ba siye da sayarwa, balle ka ce abin da kai ba kai ba a duniya bar ka yi yanzu. Wani ya ce wa ma anfaqtum min nafqatin aw nazartum min nadhrin fa inna Allaha ya'lamu. Yace duk abin da kuka bayar na ciyarwa na dukiya ko alwashi da kuka yi kuka cika, Allah ya sani kuma zai ba ku kayan ku har ma da ƙari, har da ƙari. Ɗan uwa masu albarka, mu zamo masu alkhairi, mu zamo masu kyauta, mu zamo masu tausayi, mu zamo masu taimako, musamman watan da muke ciki, watan mai Ramadan. Wata ne da ake son alkhairi, ake son kyauta, ake son taimako, ake son a dubi masu rauni, a karfafe su, su gane suna rayuwa a tsakankanin masu imani. Yanzu idan talaka ya wuni cikin bai ci abinci ba, ya kai shan ruwa bai samu abin da zai ci ba, ko gidansu suka rasa abin da za su ci, kaga ko da angonsu akwai mawadata, za ta ce Allah ka aje mu a tsakankanin marasa tausayi. Abin da za ta faɗi kenan. Ko kuma Allah ka fito da ni a cikin dangin da ba su da tausayi, ina da ƴan uwa masu shi amma ga ni zan kwana ban ci ba, ina da ƴan uwa masu shi amma zan kai azumi ban samu abin da zan ci ba. Ya kamata mu zama masu taimako, mu dinga gane wannan. Abin da ka ba da shine naka, in ka ba da Allah zai baka. Allah ya ce wa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanu yassiruhu lil yusra. Wa amma man a'ta, wanda ya cire ya bayar, wattaqa ya ji tsoron Allah, wa saddaqa bil husna ya gazgata kalmar tauhidi, ya gazgata Allah, fasanu yassiruhu lil yusra. Da sannu za mu sauƙaƙe masa rayuwa mai sauƙi a duniya, mu sauƙaƙe masa rayuwa mai sauƙi a ina?
Su ne za a ce fasawfa yuhasabu hisaban yasira wa yanqalibu ila ahlihi masrura. Sai Allah ce wa amma man bakhila, kaga wanda ya rowa, ya kame, ya riƙe, wastaghna, ya wadatu da kansa, shi dai ya ci mai kyau, ya sa mai kyau, shi bai da matsala, amma na kusa da shi na cikin haula. Ƴan uwan shi na rayuwan inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ƴan uwan shi a gefe suna rayuwan ina za su sa kansu. In ka ga maman shi kaman Allah ya sauwake, in ka ga baban shi cikin wahalar rayuwa, ka ga ƴan uwansa sai a hankali, dan uwan suna da wadata amma ba su ganin wadatan. Makota ma haka, abokai ma haka, ƴan uwan arziki ma haka, shi bai taimakon kowa, shi ya wadatu amma bai yarda wani ya wadatu da dukiyarsa ba. Wa kadhaba bil husna, ya ƙaryata alƙawarin Allah na in ka bi shi zai baka aljanna, ya ƙaryata la ilaha illallah, bai yarda da Allah ba, shi yasa baya kyauta. Allah ya ce fasanu yassiruhu lil usra, za mu sauƙaƙe masa rayuwa amma mai tsanani, duniyar ta masa tsanani, in ya tashi mutuwa ya haɗu da mala'iku marasa sauƙi. An gane ai, eh. Fa kaifa idza tawaffatuhum malaikatu yadribuna wujuhahum wa adbarahum, dhalika bi annahum ittaba'u ma askhata Allah wa karihu ridwanahu fa ahbata a'malahum. Ana dukan su a yayin mutuwa, ana wulaƙanta su a yayin mutuwa, aje kabari a matse, a tashi a kiyama cikin wahala, aje kan siradi a fada. Allah ka tsare mu. Fasanu yassiruhu lil usra, rayuwa za ta yi mai kunci, ta mai tsanani, tunda bai sanya taimako ba. Allah na cewa a suratu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce ha antum haula, ku ɗin nan ku ba wasu ba, ana kiran ku, tud'auna litunfiqu fi sabilillah, ku zo ku ciyar da dukiyanku abin da Allah ke so, hanyar Allah, ku taimaki wanda ba su da shi. Faminkum man yabkhal, cikin ku akwai wanda suke rowa, ba sa son su bayar. Allah ce wa man yabkhal fa inna ma yabkhalu me an nafsi. Kaga masu rowan nan kansu suke marowa, suna ma kansu rowan rahamar Allah, rowan aljannan Allah. Faminkum man yabkhal, Allah ce wa man yabkhal fa inna ma yabkhalu an nafsi wallahu al-ghaniyyu wa antumul fuqara. Allah shine mawadaci, ku ko duk mabukata ne. Wa in tatawallaw, in kun ce ba za ku ciyar da dukiyanku inda Allah ke so ba, yastabdil qauman ghayrakum, Allah zai kawo wasu mutanen su yi, su ciyar din, su yi abin da ku kuka kasa yi, su samu abin da ke wurin Allah tunda ku ba ku so. Thumma la yakunu amsalakum, ba za su yi ɗabi'a ta marowata irin naku ba, ba za su yi ɗabi'a ta masu matsa hannu da kame hannu irin naku ba. Kana cikin danginka amma ba sa hutawa da arzikinka. Kina tsakankanin danginku suna yawo da tsumman zani. Me amfanin tsummo karan da yake tarawa a cikin akwati, ana lissafin yawan kayanki guda kaza, me amfanin su? Yar uwa mai albarka, ina laifin duk shekara ki fitar da set 15 ki ba mutum 15. Duk shekara ki wannan, ki ga abin da zaki zama a cikin dangin, ki ga abin da zaki zama a wurin Allah. Irin wannan lokacin ki zauna da mai gida, ce mai gida eh mu wai bayin Allah, Allah zai tausaya mana mu ma. To me yake gani za a yi uwar gida? A samu ko buhun gero biyu ne ko uku. Shi kuma sai ya ce to a sai biyar. To Allah ya saka da alkhairi mai gida, Allah ya kara ma dukiya albarka, Allah ya shirya ma da ƴaƴanka, Allah ya saka rabu da iyayenka lafiya. Yace haka nake son addu'an nan naki uwar gida, nagode. Sai a je a siyo. Ce to ya za a yi? Sai ce to ba komai, ukun nan zan raba mana wa dangin, ke biyun nan je ki raba mana ki dangin. Allah ya ba sa haƙuri. An karu ko ba a karu ba? Ga su ga raba ma dangin ki wannan, ne ma raba mana wa. Ana nan sai ki ce to ya kamata a tuna da makota, kai ko ba komai suna da haƙi, kar su ga ana ta fita da shi su kuma banda su. Wannan gaskiya ne. To ga buhu 10, a samu yara su dan zuzzuba a leda ko da local goma goma, su ga local biyar biyar, ki kira kowa ki dinga ba su, kowa kika ba ki bashi haƙuri. Sai maman Inuwa zo ga naki nan, maman yara duk wannan namu mu kadai, yadda kika share mana hawaye, kika kwantar mana da hankali, Allah ya raba ku da bakin cikin lahira. Allah ya ji ko bai ji ba? Mala'iku ba su ji ba? A ce maka Allah ya raba ka da bakin cikin lahira. Ani wallahi ko yanzu da akwai wanda in na ba abu zai mu wannan addu'an, wallahi zan bashi. Kawai ya ce min Allah ya raba ni da bakin cikin lahira, wallahi zan bashi. Ai ba zan iya ba ku duka ba. Mutum ɗaya kawai.
Cewa Allah ya raba ni bakin cikin lahira, Allah ya zan bashi wani abu. Bakin cikin lahira jama'a, ba za ka gane meye bakin cikin lahira ba sai ka auna bakin cikin duniya. Kun gane bakin cikin duniya kuwa? Bari muku tambaya. A ce kuna gidan haya, kuɗi ya ƙare, mai gida ya zo ya ce a bani, ku ɗebi alƙawarin sati 2, sati 2 ya zo babu kokobo, ya ce na ba ku daga nan zuwa gobe, in ba haka ba ko ku fita ko a fitar da kayanku. Ba ku fita ba a zo da wasu su dinga fitar da kayanku ana ajewa a titi. Bakin ciki ne ko farin ciki ne? To ki auna wannan na duniya ne. Kin san na lahira yafi wannan? Nace kun san na lahira yafi wannan? A sallami mai gidanki a wurin aiki, bayan ya kusa ritaya saura shekara 2, abin da yake sa rai in ya ritaya a bashi naira miliyan 50. Miliyan 50 za a bashi a matsayin sallama, banda fansho da zai dinga karɓa. Da ma saura shekara 2 kawai sai a mai ritaya, ba fansho, ba wa, ba gratuity, kuma da ma haya kuke yi. Wannan farin ciki ne ko bakin ciki ne? 50 ɗin nan fa ba ta fanshin kuma babu. Wannan bakin cikin duniya ne. To na lahira ya ninka wannan sau 10. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi ya ce man nafasa an mu'minin kurbatan min kurabi dunya, duk wanda ya yaye ma wani mumini bakin ciki ɗaya daga cikin bakin cikin duniya, nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyamah, Allah zai yaye masa bakin ciki daga bakin cikin lahira. Yace wa man satara musliman, wanda ya rufa ma musulmi asiri, satarahu Allahu fid dunya wal akhirah, Allah zai rufa masa asiri duniya da me. Yace wa man yassara ala mu'sirin, wanda ya sauƙaƙe ma wanda ya shiga tsanani, ka sauƙaƙe masa, yassara Allahu alaihi fid dunya wal akhirah, Allah zai sauƙaƙe maka duniya da lahira. Annabi sai ya kulle da cewa wallahu fi auni al-abd, Allah yayi alƙawarin zai taimaki bawa, yayi alƙawarin zai taimaki baiwa, ma dama al-abdu fi auni akhi, matakar bawan zuciyarsa na son ya taimaka mawa dan uwansa, ya shirya shi ma Allah a shirye yake me ban ji ba ya taimaka masa. Ɗan uwa masu albarka, mu horar da zuciya mu, zuciya tana da matsala, mu tarbiyyance ta akan tausayi, mu tarbiyyance ta akan taimako. A duk rukunin da kake zaune sai ka samu mutanen da rayuwarsu tana da tsanani, kai kuma taka tana da sauƙi. Me zai sa ba za ka dan sauƙaƙa musu tasu ba daga wadda Allah ya baka? Me zai sa ba za ka taimake su ba daga rara? Lokacin da kika yi cefa ne akwai rara, me yasa ba za ki ba su ɗanye ba, ko ki ba su kuɗi, ko ki ba su dafaffe? Ƴan uwa masu albarka, Allah na san masu ciyarwa. Mun karanta hadisi da ku jiya game da gidan da za a bayar a ina? A aljanna. Gidan da ta waje ana ganin ciki, ta ciki ana ganin waje. Aka ce ya manzo Allah wa za a ba? Yace liman tayyibal kalam wa at'ama at'am wa me kuma wa salla bil laili wan nasu me niyam. Ya faɗi wayannan ababe guda huɗu, guda huɗu. Me ɗayan? Ku gaya mun in kun sani. Na'am, wa adamu siyam, ko yadda wama yana me yana asu. Duk wanda ya riƙe wayannan cikin su akwai at'ama ta'am, ciyar da me jama'a, don ku gane Allah na son ciyarwa, don an gane cewa yunwa ita ce abin da ɗan adam ba zai iya haƙuri da ita ba, ba zai iya bautan Allah ba in yunwa ya mai yawa. Haka ne, yunwa na sa fushi, yunwa na sa mummunan hali. Kun ga yunwa na sa mace karuwanci, yunwa na sa mai kunya ta zama mara kunya, yunwa na sa yaro mai kamun kai ya zama ɓarawo. Kuna ganewa ko? Yunwa na sa mace ta nemi fita daga gidan aure, yunwa na sa miji ya ɗauki itace ya ta dukan matar shi. Yunwa ba ta da sauƙi ne, yunwa ba ta da haƙuri. Shi yasa za ku ji almajirai suna cewa iya yunwa ba ta da hankali, iya yunwa ta kashe mutum tara, yanzu na 10 take jira. Ko ba kwa ji ne? Hi, haka suke cewa iya yunwa ba ta da hankali, ta ci mutum tara, yanzu na 10 take jira. Wai shi shine na 10, ku taimaka ku bashi, in ba haka ba zai mutu. Gaskiya ne, yunwa ba ta da sauƙi jama'a, ba ta da sauƙi. Shi yasa ka ji duk inda Allah zai ambaci aikin ƙwarai sai ka ji ya hada da ciyarwa. Ina misali, da ya zo maganan kafaran azumi sai ya ce mana fa it'amu asharati mi masakin, ciyar da miskinai 10. Kun gane maganan? Da ya zo maganan zihari, wanda ya matarsa zihari ya kwatanta matar shi da wa mamarsa, ya ce fa it'amu 60 miskina. Da ya zo magana mutumin da ya aski a aikin haji a tsakiyar harami, yana harama, alhali Yana da matsala ne akai, sai aka ce zai yi fidiya, sai ya ce wa man kana minkum maridan aw bihi adhan min ra'si, sai ya ce fa fidyatun min siyamin, sai ya ce aw sadaqatin. Kun ga ciyarwa ta zo ko? A wani wuri ya ce mana fakku raqaba, sai ya ce aw it'amun fi yawmin dhi masghaba yatiman dha maqraba aw miskinan dha matraba. Wuri wuri sai kaji Allah ya ce ciyarwa, ciyarwa, saboda ya san matsayin ciyarwa. Kuma ciyarwa babi ne na kyautatawa. Duk mutumin da ka ciyar kai mai maganin yunwa, zaka samu soyayyarka a ran shi ba za ta fita ba. Ka kira mutum yana cikin yunwa ka bashi abinci, ka ga yadda zai sa san ka a ran shi. Kuma duk sanda ya tashi yin addu'a sai ya maka addu'a. Ai malamai sun ce jubilatul qulub ala hubbi man ahsana ilaiha wa bughdi man asaa ilaiha. Ita zuciya tana kaunan mai kyautata mata, kuma tana kyamar mai munata mata. Ƴan uwa masu albarka, mu zama muna da ɗabi'a ciyarwa, mu samu zuciya mai tausayi. Aya take cewa fa huwa yukhlifuhu wa huwa khairur raziqin. Allah shine mafificin masu azurtawa. Yuqalu, akan ce yarzuqu ailatahu, yana azurta iyalansa. Ai man razaqa Allah min rizqillah, wato daga arzikin Allah kenan. Farrazzaqu fil haqiqa wahid, shi mai azurta wannan haqiqa shine Allah ƙwaya ɗaya. Wa huwa Allah, shine Allah. Wa ghayruhu, amma waninsa kamar mai gida da yake kawowa ya ba iyali, kamar abin ga mai kuɗi ya ɗauko ya ba talakawa, sababun, shi sababi ne. Asalin mai azurtawan waye? Amma miji na iya zama sababi, Allah ya bayar ta hannun shi ya kawo, Allah ya ba wani mutum ya kawo ma wani. Wala yuqalu li ghairihi ta'ala Razzaq, ba a ce ma wani Allah ar-razzaq. Duk mutane babu mai suna mai Razzaq, balle mutum ya kawo kuɗi ya baka sai ka ce sunan shi.
إياكم كانوا يعبدون.
Walamma dhakara ubbad al-asnam bishirki, a yayin da Ubangiji ta'ala ya ambato masu bautan gumaka a matsayin shirka, yumkinu an yadhunna ubadul mala'ika, ta ewa masu bautan mala'iku wasalihin da masu bautan mutanen kirki kamar annabawa su yi tsammanin annahum ghairu mushrikin, cewa to kila su ba mushrikai ba ne. Ta ewa mai bautan gunki, shi wanda ke bauta ma mala'ika ko mai bautan annabi Isa ya ɗauka to shi ba mushriki ba ne, tunda shi annabi yake bauta mawa ko kuma mala'ika yake bauta mawa. La'annahum yad'una asfiya Allah, saboda su suna ganin suna bauta ne, suna kiran zababbu a wurin Allah, liyashfa'u lahum 'inda Allah, dan su nema musu ceto a wurin Allah. Faqala ta'ala, sai Allah ta'ala yake cewa wa yawma yahshuruhum jami'an, ranan da Allah ta'ala zai tayar da mutane baki ɗaya, ai al-mushrikin, su ne mushrikai, abadatul asnam, masu bautan gumaka, wa abadatul salihin, da masu bautan mutanen kirki, wal mala'ika, da masu bautan mala'iku. In Allah ya tara su gaba ɗaya, thumma yaqulu lil mala'ika, sai Allah ya ce ma mala'ikun, a ha'ula'i iyyakum kanu ya'budun, wa'annan mutanen dama ku suke bauta mawa? Ku mala'iku dama kuma abin me bauta ne? Dama na ce ne ku je ku ce mu mutane kuma a bauta muku. Bi tahqiqil hamzatayn wa quri'a bi ibdalil awwal alifan wa isqatiha wa tashil al-ula ma tahqiq ath-thaniya. Mala ya ce wannan ka'ida ce ta qira'a, akwai inda ake cewa a haula, akwai inda kuma qira'a ba haka ba ne. Allah ya ce shin ku suke bauta mawa dama? Ƴan uwa masu albarka, a duniya akwai masu bautan mala'iku, su ne kafiran Larabawa, suna bauta ma mala'iku. Haka kuma Kiristoci na bauta ma annabawa Isa, kamar yadda Yahudawa ke bauta ma Uzairu. Wa qalat al-yahudu Uzairu ibn Allah wa qalat an-nasara al-masih ibn Allah. Saboda kowa na da abin da yake bauta mawa. Alhali wanda ya kamata a bauta mawa na gaskiya waye? Allah zai tambayi mala'iku ya ce dama ku kuka ce a bauta muku, kuma abin me bauta ne? To bari mu ji me mala'iku za su kare kansu da shi. Nawa
قالوا سبحانك أنت ولينا من دونهم بل كانوا يعبدون الجن أكثرهم بهم مؤمنون.
Ubangiji ta'ala ya ce qalu subhanak, sai mala'iku su ce tsarki ya tabbata gare ka ya Allah, tanzihan laka anil sharik, ka tsarkaka kai baka da abokin tarayya cikin bauta. Wannan zance ne na mala'iku, ƙoƙarin kare kansu daga bautan da aka yi musu wanda ba su san ana yi ba kuma ba su ce a yi ba. Subhanallah. Sai su ce anta waliyuna min dunihim, ya Allah kai ne majibincinmu, min dunihim koma bayansu, ay la muwalata bainana wa bainahum, babu wani soyayya da jibinci tsakaninmu da su, min jihatina ta ɓangaren su, ta ɓangaren mu Allah ba mu ce su bauta mana ba, sun yi ne mu ba mu sa su ba. Bal kanu ya'buduna aljin, sai dai wa'annan mutane aljanu suka dinga bauta mawa, ash-shayatin su ne shaytanu, ayuti'unahum fi ibadatihim, sun dinga musu da'a da biyayya cikin bautar su. Allah ya ce mu ba mu ba ne suka bauta mawa, fi ibadatihim iyana, cikin bautan da suke mana ba mu suke bi ba, shedanu suke bi. Aktharuhum bihim mu'minun, mafi yawansu sun yi imani da shedanu. Musaddiquna fi ma yaquluna lahum, suna gaskata su cikin duk abin da suka gaya musu. Ala ma zahara lana, wannan shine abin da ya bayyana gare mu. Kenan sai mu ce wannan ya daidai da abin da ke faruwa da bokaye masu hudda da wa aljanu. Sai kaga mutum ya tafi wurinsu, sai a gaya mishi cewa aljanu za su yi mai aiki. Can sai a ce aljanu sun ce kaza, sun ce kaza, shi ma sai ya yadda, sai ya gamsu da abin da suka ce. Duk irinsu ne, duk irinsu ne. Duk wanda ya yadda ya miƙa imaninsa zuwa ga aljanu ya shiga uku, ya lalace. Li'anna al'amil ghaliban yasta'milu jawarihahu tab'an, domin shi mai aiki a mafi rinjayen yanayi yana amfani da gaɓoɓinsa tab'an li imani qalbi, yana mai bin imanin zuciyarsa. Mana duk abin da zuciya ya raya shine abin da gaɓoɓi suke aikatawa. Idan zuciya ta raya ma mutum sata, sai hannu ya ɗauka. In zuciya ta raya ma mutum mugunta, sai gaɓoɓi su mugunta. In zuciya ta raya ma mutum zalunci, sai gaɓoɓi su zalunci. Qala ta'ala, Allah yake cewa tunda yanzu mala'iku sun kare me ban ji ba, sun ce ya Allah, mu ba mu ce abauta mana ba, mu ba mu sa su ba, mu kwata-kwata mu ba abin bauta ba ne, ya Allah kai ne abin bauta. Ai su mala'iku su ma bayin Allah ne. Allah ya kira su a suratu anbiya, bal ibadun mukramun la yasbiqunahu bil qawli wa hum bi amrihi ya'malun. Su bayin Allah ne masu karamci, ba su rigaya na aikata wani abu Allah bai ce su yi ba, wa hum bi amrihi ya'malun, suna aiki ne da umarnin wa Allah. Saboda su ma ba abin bauta ba ne, kamar da Annabi Isa alayhi salam ba abin bauta ba ne, domin Alqur'ani yana cewa qala inni Abdullah atani alkitaba wa ja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bi salati wa zakati ma dumtu hayya. Shi ma ba abin mai bauta ba ne. Ashe kaga bawa bai isa ya zama abin bauta ba, bawa kuma ya bauta ma bawa, ai sai dai bawa ya bauta ma wa mahalicinsa. Na'am.
فاليوم لا يملك بعضكم لبعض نفعا، فاليوم لا يملك بعضكم لبعض نفعا ولا ضرا ونقول للذين ظلموا ذوقوا عذاب النار التي كنتم بها تكذبون.
Ubangiji ta'ala ya ce fal yau, yau a qiyama, la yamliku ba'dukum li ba'din naf'a, sashen ku ba za su iya mallaka ma sashe wani amfani ba. Ai ba'dul ma'budin li ba'dil abidin, wanda ake bauta mawa a yau qiyama ba za su iya amfanan masu bauta musu ba, shafa'atan, amfani na sama musu ceto, wala darran, kuma ba za su iya cutar da su ba, ta'ziban, azabtarwa gare su. Wa naqulu lil ladina zalamu, za mu faɗi ga waɗanda suka mutu a shirka, suka mutu a kafirci, suka mutu a zalunci, min kulli umma, na kowace al'umma, dhuqu azaban nar. Allah zai ce ma wanda suka mutu akan shirka, ta mutu tana hudda da boka, ta mutu tana daura guraye da layu da tsiyataku, ta mutu tana yadda da yan bori, ta mutu tana yadda da masu surkulle, yan duba a ƙasa suna gaya mata ƙarya. Allah zai ce dhuqu azaban nar, Shiga ki ɗanɗana azabar wuta, ku shiga ku ɗanɗani azabar wuta allati kuntum biha tukadhibun, wanda kuke ƙaryatawa. In an ce za a yi ma azaba fa ga mai shirka, sai ce ai neman taimako ne, ai Allah ma ya ce in tashi ka tashi a taimake ka. Ba irin wannan taimakon yake nufi ba, yana nufin ka roƙe shi sai ya taimaka maka, ba ka tafi wurin wani yana baka kulle kulle, yana baka wasu ababe, yana ce masu ne taimako ba. Wannan salwantan maka da tauhidin ka yake so yi, ya raba ka alaka da wa da Allah, ya maka asaran makoma kyakkyawa. Allah ka tsare mu, ka tsare mana imanin mu. Za mu tsaya a nan, Allah ya ara mana rayuwa, gobe sai mu dora daga inda muka kwana insha Allah.
Na'am, mai tambaya ta farko take cewa assalamu alaikum. Malam, mutum ne yake da mata guda biyu, sai ya tafi da ɗaya can garin da yake aiki, ɗaya kuma ya barta nan Kaduna. To duk sallah suna dawowa gida. To idan suka dawo ya zama wajibi a raba, a yi rabon kwana da ita?
Abin da ya shafi abin da ake ce ma almabit, wato kwana daga cikin haƙƙi na auratayya, wani abu ne da ake gina shi akan yarjejeniya. Musulunci ya yadda a gina yarjejeniya ne akan maganan kwana. Hatta kwanan da ake biyu da ɗaya da waye, kan yarjejeniya ake yin shi. Na yarjejeniya kwana biyu, kwana ɗaya, kwana kaza. To mutumin da ya zama sana'a shi ko neman abincinsa sai ya bar jiha ya tafi wani wuri, ya tafi da iyalinsa shine mafi natsuwa in dai akwai inda zai aje ta, domin tana kusa da shi za ta magance masa fitina, zai samu natsuwa, zai samu saukin wasu ababe na rayuwa. Maimakon ya tafi can shi kadai, yana da tunanin iyalinsa a ransa, in ba ya hankali ba bai samu kariya daga Allah ba, sai ga shedan ya zama masa jagora, yana aikata wasu ababe wanda babu kyau da wasu mataye wanda ba su halatta me gare shi ba. Abin da ya kamata ga wannan mutumi shine duk lokacin da ya zama aka tafi da wata, in aka dawo, in kuma za a koma sai a ɗauki ɗayan, ita ma sai a me, ita ma sai a tafi da ita, in dai ba akwai wani dalili da zai sa a ce wannan ɗin ba za a tafi da ita ba. Kamar me? Kamar a ce kila uwar gida ce ta daɗe da zuwa 'ya'ya da yawa, kuma ga suna makaranta a nan. In aka ce suna makaranta a nan, kuma aka ce lokaci yayi za a tafi da ita, to makomar karatun yaran ya zai kasance? In ta ce ta tafi ita ma don waccan ta tafi, kila wannan ɗanta ɗaya, to ta sani in ba ta makoman tarbiyyar yaranta sai a hankali. Wanda ta yi haƙuri ta zauna, kuma ta yadda da irin jarabawan da Allah ya ma mijinta na neman abincinsa a nesa ne. Ita dai babu dama ta bi, domin ta tafi ba a san yadda za a yi da makoman karatun yara ba. Wannan kuma kila yanzu ta zo, ita kuma bata daɗe ba, nauyinta kuma babu yawa, ita ya kamata ta tafi ta bi mai gida domin a can ya samu sauƙin rayuwa da wasu ababe. To lokacin da ya zama ya dawo, maganan cewa a raba kwanaki ko ka a raba kwanaki, dama rabawan za a yi ai. Ai wance a dalilin tafiya ne, kina nufin da aka dawo ita sai a aje ta, ita wannan sai a zauna in wata ɗaya zai yi sai wata ɗaya a nan. Ba shi ba ne, za a ci gaba da raba kwanaki, babu komai. Me a cikin shi? Ya kamata ke ki kalli muhimmancin ki ma nake tsaya akan yara ki tarbiyyar su. Akwai malamin da na san mai da'awa ne, yana da uwar gida tana ƴaƴa da yawa. In zai je wa'azi sai amaryar shi ce ita za ta dinga bin sa, sai ya ce mu je mu je. Sai amaryar ta ce ma uwar gida, ke ma ki yadda a dinga tafiya da ke? Ta ce ina za ni, wannan ƴaƴan tarbiyyar sun ban mawa. Ce dai inda za ku je ku gama zagaye ku dawo, ni ina nan ƴaƴa zan kula da su. Kaga ta kai hankali mai nesa. In wata ce tana kallon kila wani abun duniya ko kaza ko wasu cin kaji da wasu abubuwa da sauransu, kawai sai ta ce ni ma sai an tafi da ni. A haka kuma rayuwar yara ya mai ya lalace. Allah ya kyauta.
Wannan ta ce ita ce aka yi ma auren da ba ta so, to amma dai ta yi biyayya saboda an fi ƙarfinta. To yau kimanin wata 3 kenan babu wani abin da ya taɓa shiga tsakaninsu na mu'amala aure. Wai menene hukuncinta akan haka?
To idan na fahimce ta cewa ba abin da ya shiga tsakaninsu ta mu'amalan aure, ma'ana ya neme ta ita taƙi, shi nake fahimta a tambayanta. To farko dai cewa da ta yi ta yi biyayya, to ba ta yi biyayya ba, ƙarya ne. Don da ta yi biyayyan to da ta yarda da shi. Tunda har ba ta yi biyayya ba, to ai ba ta yarda da shi ba. Kaga kenan cewa ta yi ma iyaye biyayya ba gaskiya ba ne. Yadda ta yi haƙuri ta yi auren, sai ta yi haƙuri a zauna hakan nan, ta roƙi Allah ya sa mata san shi, ko da asali ba ta san shi, tunda an riga an yi. Da ba a yi ba ne sai mu ce to shikenan, In tana da hanyoyin da za a bi a nuna ma iyayen cewa ranta baya so kuma ga wani abu mai kama da haka, sai a nuna don ganin kar ai abin da za a je a dawo. Amma yanzu ina kira gare ta ta yi biyayya ga iyaye, ta yi haƙuri. Amma a gefe guda kuma muna kira zuwa ga iyaye su daina yadda suna yin aure irin na tilasci, domin ba maganan kawai kin yadda da miji ba a wajen kwanciya. Ana iya kawo matakin da wata tana iya kashe miji. Idan aka bibiyo salsala aka ce ai dama ta ce ba ta so, to hukuma za ta iya hukunta iyayen da suka yi mata auren mai dole, tunda dama ta ce ba ta so. To kar a kai ga hakan, a dinga gina shi akan soyayyan. Zai fi gina aure akan soyayya ya fi samar da zaman lafiya. Ko da akwai talauci zaga ta yi haƙuri, ko da me ake ciki za ta yi haƙuri. Amma gina aure akan rashin soyayya matsala ne. Allah ta'ala ya sa mu gane kuma Allah ya sa a daina.
Wannan ta ce ita ce ta saba tana yin al'ada kwana 3. To sakamakon planning da take yi sai al'ada ta koma kwana 10. To me matsayin kwana 7 ɗin nan?
Irin mata da suke samun kansu a matsala irin na wato abin da ake ce ma planning ko kuma abin da ake ce ma child spacing, ƙoƙarin samar da tazara na me na haihuwa, dole mu mai da su hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shine shi jinin haila yana da launi kuma yana da kamanni kuma yana ɗauke da ƙarnin sa na daban. Annabi yana faɗi a hadithin Fatimatu bintu Abi Hubaysh yake cewa damu haidin damun aswadun yu'raf, ya ce shi jinin haila yana da duhu kuma ana iya gane shi daga sauran jina ne. Saboda haka in za ta tashi hukunta kanta akan wanne ne na haila wanne ne ba na haila ba, sai ta hukunta shi da wannan hadithin. Wanda ya zama mai duhu sai ta bashi a matsayin shine na me na haila, wanda ya zama ja sai ta bashi a matsayin jini ne na me na ciwo na wancan matsalar da take ciki. Kaga ta gane wanda za ta bar sallah saboda shi, kuma ta gane wanda za ta iya yin sallah ko da yana nan. Wannan shine kawai abin da za mu faɗi. Sannan kuma sai mu yi kira gare su su yi ƙoƙari. Mu ba mu ce kasi planning ba, musulunci bai hana samar da tazarar haihuwa ba, amma ai abin da ya dace. Zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, Jabir bin Abdullah ya ce kunna na'zilu wal Qur'anu yanzilu, mun kasance muna yin azlu dan muna so matan mu su samu tazaran haihuwa. Me azlu? Shine miji in ya kwanta da matarsa ba zai bari ruwan maniyin sa ya shiga jikinta ba, sai ya ƙoƙari ya zubar da shi a waje don kar ta samu ciki da wuri. Suna yin haka Larabawa. Yace kunna na'zilu wal Qur'anu yanzil, muna yi kuma ana yin wahayi, inda za a hana da an hana mu. Kenan ya nuna musulunci ya yarda me ai hakan. To idan zamani ya zo da nashi babu laifi in dai bai da side effects, wato bai da wata illa da zai haifar ma da lafiya, ko illa da zai haifar ma da mahaifa, ko illa da zai haifar ma makomar rayuwa a nan gaba, ko ya je lalata ƙwayoyin mai haihuwa. In dai babu ba komai ana iya yi a samar da tazara, amma kar a samu abin da ake ce ma dakatar da haihuwa al-mu'abbad, wanda ake ce mana har abada. Wannan haramun ne a musulunci. Sai dai babu laifi tazara, wannan babu laifi. Hatta da a ƙauyuka iyayenmu suna da irin nasu wanda suke haɗawa da salala da wasu ababe, sai ga inda mace na sha tana samun tazara kafin wani ciki ya me ya zo. Dama kun koma ma wannan bai da wata illa, kuma zai iya sama miki ma lafiya, tunda hatsi ne da itatuwa da waye. Wannan ko da ake yi gashi nan duk ya rikita muku jinin, ya hana muku natsuwa, ya hana muku zaman lafiya. Da safe jini, da rana ba jini, da yamma jini, tsakar dare ba jini, da asuba jini, duk kun bukun haukace, jini ya me ya haukata ku. So ya kamata ku samar da abin da yake mai tsari. Ba za mu ce an hana samar da tazarar haihuwa ba, amma abin da ba zai haifar da illa ba ga rayuwa ko kuma addini. Allah muke roƙo ya samu dace.
To saboda lokaci, akwai wanda suka aiko da bukatun addu'o'i daban-daban, in takardu suna da yawa, saboda haka sai malai sa cikin addu'o'i. Sannan kuma sauran da ba su ji nasu tambayoyin ba, insha Allah za a amsa.
Bayan Allah suna da bukatunsu daban-daban, Allah ka biya ma kowa bukatunsa. Masu damuwoyi Allah ka yaye mana damuwoyinmu. Abin da ya dame mu gaba ɗaya Allah ka share mana hawaye. Wanda talauci ya matsanani Allah ka wadata su wadata mai amfani. Wanda suke cikin wadata Allah ka ba su ikon godiya ga Allah. Masu fama da jinya Allah ka yaye musu. Ƴan uwanmu da suka rasa rayukansu Allah ka yi musu gafara. Allah ta'ala ka amshi ibadunmu a cikin wannan wata mai albarka. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.